Idan dai ba a manta ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ne wata babbar kotu da ke da zamanta Abuja ta soke zaɓen fidda gwani da jam'iyyar PDP ta gudanar a mazaɓar ɗan majalisar tarayya na Ƙauran Namoda Birnin Magaji, wanda ya samar da Alhaji Sani Umar Ɗan Galadima a matsayin wanda ya lashe zaɓen don tunkarar zaɓukan shekara ta 2023 da ke tafe. Wannan dai ya biyo bayan ƙarar da ɗaya daga cikin waɗanda suka fafata a wannan zaɓe, Sani Ibrahim Alti Birnin Magaji, ya shigar a gaban kotun. Alƙalin kotun, mai shari'a A. Oko, ya dai bada umarni na a gudanar da wani sabon zaɓen fidda gwani a wannan mazaɓa cikin kwanaki 14, ita kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta tabbatar da ta sanya ido ga gudanar da wannan sabon zaɓe. Mai shari'a Iko ya kuma ba da umarnin hana Sani Ɗan Galadima sake shiga cikin wannan sabon zaɓe da ta ba da umarnin a gudanar a mazaɓar. A wani taron manema labarai da ya kira a nan Gusau, wanda ya shigar da wannan ƙara, Sani Ibrahim Alti Birnin Magaji, to sai dai ya bayyana damuwarsa matuƙa da cewar har yanzu jam'iyyar ta PDP bata gudanar da sabon zaɓen fidda gwanin ba kamar yadda kotu ta umarta, duk kuwa da cewar wa'adin da kotun ta bayar yana gab da ƙarewa.
Cikin kwana 14 nan, ina ga yanzu kwana 3 ya rage. An yi kwana 11, ban san dalili ba daga ita uwar jam'iyya ta ƙasa da bata zo ta gudanar da wannan zaɓe ba.
Sani Ibrahim Alti Birnin Magaji ya dai zargi wasu 'yan majalisar tarayya da ke wannan jiha da kitsa hana sake gudanar da wannan zaɓe na fidda gwani.
Domin na samu kira daga National Assembly ga su 'yan uwan shi ɗayan ɗan takarar, ma'ana ɗan APC ɗin, shi Sani Umar, ga 'yan uwan shi wanda suka tafi APC tare, wanda har yanzu ba mu ga dawowansu ba, ko in ce ba mu ga takardar dawowansu a wannan jam'iyya ta PDP ba. Sun kira ni, sun yi min barazana, sun yi min maganganu waɗanda sun tada min hankali.
Mai neman tsaya takarar ɗan majalisar tarayyar mai wakiltar Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, don haka sai ya kira ga sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙasa da ta gaggauta yin abun da ya kamata game da wannan batu don gudun kada jam'iyyar ta rasa ɗan takara a wannan mazaɓa a zaɓen da ke tafe.
Ina kira gare ta da ta duba yanayi da kuma lokacin da bamu da shi a yanzu. Da in ka duba cikin kwana 14, yau kwana 3 ya rage. Idan ba a yi wannan firamare cikin kwana 3 ba, kwana nawa ya rage mana? Ko ana so mu rasa wannan kujerar ne? Domin ba abun da ya fi bakin ciki irin ga an rasa wannan kujera, domin ni dan jam'iyyar PDP ne cikakke kuma halattacce, kuma hasali ni mai mata bauta ne.
Wa'adin da babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja dai ta bayar na makonni 2 na a gudanar da sabon zaɓe a wannan mazaɓa zai ƙare ne da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Lahadi 4 ga watan Disambar wannan shekara. Jamilu Ibrahim Gusau.